To ana ci gaba da mayar da martani a jihar Zamfaran Najeriya yayin da gwamnatin jihar ta tsawaita wa'adin wato buɗe layukan waya da nufin ƙara samar da tsaro ga al'umma. Gwamnatin ta ce hakan ya zama wajibi ne saboda irin nasarar da ake samu wajen kakkaɓe 'yan bindigar sakamakon rufe layukan waya. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya ziyarci jihar, ga kuma ƙarin bayani a cikin rahotonsa.
An rufe layukan wayar ne makonni 2 da suka gabata da niyyar buɗewa a yau Juma'a cikar mako 2, amma dai hakan bai samu ba. Ga ra'ayoyin wasu daga cikin al'ummar jihar ta Zamfara game da rashin buɗe layukan.
Suna Hamza Aliyu. Allah muna goyon baya 100% saboda harkar wayan nan da ita ta ƙara kawo dagulewar lamara. Saboda yanzu rashin kwanci hankali ya sa wasu ba su kwana gida da jinsu, wasu sun ma tashi garin. To kaga na amfanin waya gare mu. Amma kashe harkar waya kwata-kwata, mu muna na'am da wannan.
Sunana Muktar Wanzamai. Ai mu in za a shekara da dace wannan network din ba matsalar mu bace, saboda mun fahimci dace shi ya kawo sauye-sauye da yawa akan abin da ya shafi harkar tsaro, dan mun ji daɗi sosai.
A dacen mu ne masu caccaka gwamnati ta ki ɗaukar mataki bisa ga rayukan jama'a da kuma dukiyoyinsu. To tun da dai gwamnati tana ganin cewa wannan hanya ta ƙara extension na yanke network shine mafi a'ala, to mu muna goyon bayan haka.
Suna na Manir Umar. In za a tafi ma ba dindindin a rufe layin waya ga baki ɗaya, za mu samu zama lafiya. Muna goyon baya, muna goyon baya, alhamdulillah, sosai sosai.
To kai naga idan na lura shagon ka kai cajin waya kake da har ka tura kuɗi ta POS, in ba a buɗe layin wayan nan ba, ba za ka durƙushe ba, hakan ba zai shahe ka ba?
To ai baka yin abu da ra'ayin ka kai kaɗai, ra'ayin al'umma ake. Yanzu kwanan mu na wannan, in ka zo da dare yadda mutane ba sa kwana gidansu.
To ko yaya masana tsaro ke ganin tsawaita wa'adin buɗe layukan wayar da gwamnatin jihar ta Zamfara ta yi? Dr. Yahuza Ahmad Getso masanin tsaro ne a Najeriya.
Shi wannan mataki da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka na ƙara wa'adin lokacin da ya kamata wato a rufe hanyoyin sadarwa abin ƙarfafa gwiwa ne, kuma abin madalla ne, kuma wato abin a ƙara jinjina wa ita gwamnatin ne. Ya kamata al'umma su sani, idan aka yi ɓarna ta tsawon lokaci, babu yadda za a yi gyaran ta kuma a ɗan ƙanƙanin lokaci. Mu muna kallon wannan a matsayin babban abin jinjinawa da girmamawa ga shi mai daraja gwamna da kuma wato shugabannin hukumomin tsaro da suke aiki ba dare ba rana tare da haɗin kan sauran jihohin da abin ya shafa. Wannan abin ƙarfafa gwiwa ne matuƙa, saboda muna da bayanai ƙwarara waɗanda suke bayyana tasirin abu.
Sai dai gwamnatin jihar ta Zamfara ta ci gaba da tausar zukatan al'ummar jihar akan rashin buɗe layukan wayar, inda ta ce samar masu da zaman lafiya shine abin da ta sa gaba, kamar yadda Zailani Baffa, kakakin gwamnan jihar, ke cewa.
Mutanenmu na jihar Zamfara a ci gaba da ƙara haƙuri akan wannan wato matsi da aka shiga na rashin amfani da waya har zuwa lokacin da za mu samu rahotanni daga jami'an tsaro cewa wannan aiki da ake yi ya cimma nasarar da ake buƙata, wanda za ta karya kashin bayan wayannan 'yan ta'adda da suke addabar mu a cikin jihar Zamfara. Kuma insha Allahu daga ƙarshe jama'a za su yi murna har ma su manta da wannan matsi da suka shiga, insha Allahu.
Yanzu dai babu wata katamaiman rana da mahukuntan jihar Zamfara suka ba da domin buɗe layukan wayar, kamar yadda ita ma makwabciyarta jihar Katsina har yanzu bata ba da wani lokaci ba. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.